Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Hukumomi a ƙasar Senegal sun tabbatar da isar harbararren shugaban ƙasar Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo, da zai ci gaba da samun mafakar siyasa bayan kifar da gwamnatinsa. Ma'aikatar harkokin wajen Senegal ta tabbatar da isar Mr. Embalo a ƙasar ajiya da yamma, da ta ce ya sauka a Dakar a cikin ƙoshin lafiya bayan ta aike da wani jirgi ya ɗauko shi daga Bissau, babban birnin ƙasar. Duk da duniya na ci gaba da caccakar juyin mulkin da aka yi, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce ta buƙaci a dawo kan turbar demokaradiyya cikin gaggawa a ƙasar ta Gini Bissau. Sabon madugun juyin mulkin ƙasar, Janar Horta N'Tam, ya karɓi rantsuwar kama aiki a jiya, da ya bayyana cewa zai jagoranci gwamnatin riƙon ƙwarya ta shekara guda. Da dai ne jam'iyyar adawa da ma sauran jam'iyyu masu adawa da gwamnatin Embalo suka ƙi amincewa da juyin mulkin, suna mai bayyana hakan a matsayin wata ƙullalliya don hana tabbatar da sakamakon zaɓe wanda ya ba su nasara, suna masu kira da a gaggauta miƙa musu mulki. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an kwana-kwana a gundumar Taipo na Hong Kong sun yi nasarar kashe birbishin wuta da ke ci a jikin ginin benayen nan da ta yi kwanaki tana ci a birnin bayan tashin wata mummunar gobara. Gobarar da ke zama irin ta ta tarihi a yankin ta laƙume akalla mutane 94 ya zuwa yanzu. Kana kuma ana ci gaba da neman ragowar wasu da dama da suka yi batan dabo. Hukumomi sun ce an kaddamar da bincike kan musabbabin aukuwar gobarar mafi muni da ba taɓa ganin irin ta ba a cikin shekaru 80 a birnin kasuwancin, da suka ce suna binciken gyaran da aka yi a gidajen wanda aka bar wasu abubuwa kamar ledoji da shingen roba a wurin waɗanda ka iya kamawa da wuta. 'Yan sanda sun ce sun kama mutane uku bisa zarginsu da sakaci na barin ababen. 'Yan majalisar dokokin Jamus na shirin kaɗa ƙuri'ar amincewa da kashe kuɗi kimanin euro biliyan 2.9, wanda ya kai kusan dala biliyan 3.4, domin sayan kayayyakin yaƙi a wani mataki na ƙara ƙarfafa tsaron ƙasa. Wasu majiyoyin tsaro da na siyasar Jamus ɗin dai sun ce sabon shirin ko sabon ƙunshin na Jamus zai ta'allaka ne ga sayan jiragen leƙen asiri maras matuƙa da wasu manyan makaman roka da bindigogi. Jaridar Bloomberg ta ruwaito a wannan Juma'ar da cewa yawancin waɗanda ƙasar ke shirin ba wa kwangiloli idan har majalisar ta amince da sabon kunshin za su shafi ne kamfanoni na cikin gida. Sabon kunshin kuɗaɗen na sayan makamai ya zuwa yanzu na zuwa ne a daidai lokaci da ƙasashen yammacin Turai ke fuskantar barazana daga Rasha bisa mamayar da take yi a Ukraine shekarun da suka gabata. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce ta yi gagarumin samame a kudancin Siriya tare da kama wasu mutane da take zargi da alaƙa da ƙungiyar Jama'ar Islamiyya, wacce take goyon bayan Hamas da take zargi da aikata laifukan ta'addanci. A cewar wata sanarwar da rundunar ta fitar a daren jiya zuwa wayewar wannan safiya, rundunar ta ce ta kaddamar da samamen ne bisa wasu bayanan sirri da ta samu game da ƙungiyar a makon da ya gabata a wani ƙauye mai suna Baitul Jan da ke kudancin Siriya, inda ƙungiyar ta ce ke wato inda Isra'ila ta ce ƙungiyar na gudanar da ayyukan ta'addanci kan fararen hula, wanda a cikin samaman har wasu rahotanni ma suka ce an kashe akalla mutane tara sakamakon samaman, wasu da dama ma sun jikkata. Tun bayan faduwar gwamnatin Bashar al-Assad a ƙasar Siriya a watan Disambar bara, Isra'ila ta sha kai mummunan hare-hare a Siriyan a sassa da dama, tare ma da girke sojojinta a yankin tuddan Golan wanda ta mamaye daga Siriyar a shekarar 1981. Cewa yau Paparoma Leo na 14 ke shiga kwana na biyu na rangadin da yake yi a ziyararsa ta farko a ƙasar Turkiyya. Akwai shirin Rahoto na musamman da muke kawo muku da ke hankorin zaburar da matasa don su tashi su dogaro da kansu. A wannan karo za mu je Kanon Dabo ne. To amma bari mu fara da batun siyasa a Najeriya. Jam'iyyar PDP a jihar Adamawa ta sanya naira miliyan 10 kuɗin takarar tsaya, wato kuɗin tsayawa takara na shugaban ƙaramar hukuma a jihar. Matakin da ya haifar da zargin jam'iyyar da yi wa demokaradiyya zagon ƙasa har ma da neman taka kundin tsarin mulki. Wakilinmu Mubarak Aliyu Sabo Yaro ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton ya haɗa mana daga Yola.
Wannan matakin na jam'iyyar PDP a jihar Adamawa na sanya naira miliyan 10 a matsayin kuɗin sayan takardar tsayawa takarar shugaban karamar hukuma a jihar ya janyo gunaguni a tsakanin mambobinta, musamman ma masu son tsayawa takarar da suke nuna cewa ƙoƙari na tauye mata da matasa da masu ƙaramin ƙarfin cikinsu damar iya tsayawa takara. Sai dai jam'iyyar PDP a jihar Adamawan na cewa ai duk wanda ya kai tsayawa takarar shugaban karamar hukuma ya kamata a ce yana da mutane daga ƙasa waɗanda za su iya haɗa kuɗi domin saya masa takardar iya tsayawa takarar. Dr. Victor Dogo shine kakakin jam'iyyar PDP a jihar Adamawa.
Duba maganan kansila na ne aka kafa, inda zaka san ce ba mu duba maganan ko yan talaka ne ko dan wani arziki ne ya kamata ya fito ya yi shiga wannan zaɓen. Mun duba bisa inda abun ke tafiya, kuma ga abubuwan da za a yi. Kar ka manta cewa mu za mu ɗauki nauyin tafiyan nan da jagoran maganan campaign na komai da komai. So abun da za a duba kenan. Kuma na san wani abu a siyasa. A siyasance ya kamata ka san cewa kai kana da mutane, su za su haɗu masu taro masu siya maka fom. Ni ne da nake ganin siyasa kenan fa.
Tuni dai masana ilimin siyasa ke kwatanta wannan matakin a matsayin yi wa demokuraɗiyya karan tsaye. Dr. Abubakar Sambo malami ne a jami'ar Kashere na jihar Gombe.
Miliyan 10 yanzu nawa ne albashin mutane? Nawa ne mutane suke rayuwa kai da duk wannan haraje-harajen da ake ɗaura mutane akan albashi? Sannan a ce wai miliyan 10 za ka siya fom kawai na tsayawa takara. Irin abubuwa da ake kenan a yawa demokradiyya rauni. Kuma kaga gwamna ya ƙara nuna wa cewa shi asalin shi da ba demokradiyya ne a rashi ba, amma kawai kama karya, wannan kama karya ne.
To ko kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadi wani sashi kan yadda jam'iyyu suke gudanarwa a ƙasar? Tambayar da kenan na yau Barista Hakim Abba, wani lauya a birnin Yola.
Tsarin mulkin Najeriya gaskiya akwai kyakkyawan sashi wanda yake magana cewa mutane duk ɗaya ne. To in political party yanzu ta zo ta tsara kuɗi ta ce miliyan 10, to kaga an kawo discrimination wanda constitution ba ta yarda da shi ba. In ka ɗauka kuma ta hanyar demokuraɗiyya, shi kuma hanyar shi ma dama ya ba wa kowa dama ya yi zaɓe a wanda yake so. So by the time kun hana talaka ko kuma wanda bai da kuɗi tsayawa, to kaga ka takura haƙƙinsa, ka shiga haƙƙinsa, kuma ka toye masa haƙƙi. Kuma ya kamata mutane su yi challenging wannan ma.
Ko da a zaɓen ƙananan hukumomi da ya gabata, jam'iyyar PDP a jihar Adamawa ta sanya naira miliyan 10 a matsayin kuɗin sayan takardar tsayawa takara, da ma ƙayyade mutum ɗaya tak ne zai iya sayan takardar a kowace ƙaramar hukuma. Abinda wasu ke ganin gwamnan jihar Adamawa ya yi amfani da ƙarfin shi wajen ci gaba da iko da ƙananan hukumomin jihar duk da ikirarin ba su cin gashin kai. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To har wa yau muna tarayyar ta Najeriya, inda gidauniyar Heinrich Böll ta ƙasar Jamus ta kammala gudanar da wani taro akan dubarun taimakawa mata su ƙara samun shiga harkokin siyasa da jagoranci. Daga Abuja ga rahoton da wakilinmu Uwais Abubakar Idris ya aiko mana.
Ƙwararru a fannin bunƙasa harkokin mata don ganin an dama da su da suka hada da ƙungiyoyin farar hula, matasa da mata. Su ne suka kwashe tsawon kwanaki 2 inda suka yi ƙoƙarin warware zare da abawar wannan matsala ta rashin ganin matan Najeriya ana damawa da su duk kuwa da yawansu da ake gani a harkokin siyasa. Dr. Jamila Muhammad Dahiru malama ce a Jami'ar Abuja, na cikin waɗanda suka jagoranci tattaunawa a wannan taro.
Matsalar inda ake samu shine yawancin waɗanda suka riga suka yi gaba suka kai wasu matakai maza ne. Saboda haka namiji yana iya ba wa maza 'yan uwan shi dama ya mentorship ɗinsu, amma ba lalle ya ba wa mace jinsinsa ba. Ba wai matan ne ba sa ɗago su ba, sai dai kuma akwai matan da suka je guri su ɗin ba su da kishin matan su 'yan uwansu. To in har haka ne, muna son mu ga yawaitan irin haka a al'umma.
Fito na fito da aka fuskanta Tsakanin Sanata Natasha Akpoti da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya ya ƙara fito da irin ƙalubalen da matan Najeriya ke fuskanta a ƙoƙari na kutsawa a yi da su a harkokin siyasa. Sophie Van Nebel ita ce wakiliyar gidauniyar Heinrich Böll ta ƙasar Jamus a Najeriya. Ta ce abu ne mai mahimmanci na akan shigar mata harkokin siyasa, ba kawai a fannin siyasa ba, har ma da jagorancin mata a sauran sassan rayuwa. Gidauniyar ta Heinrich Böll ta bayyana sakamakon binciken da ta yi a kan zargin rashin taimakawa a tsakanin mata, inda ta gano cewa mafi yawan matan da aka tambaya sun ce suna samun taimako a tsakanin junansu, sai dai an nuna wa maza 'yar yatsa a kan cewa suna ɗari-ɗari da jawo matan don nuna masu hanya saboda dalilai na addini da al'ada. Malam Zubair Rajab Haruna shine shugaban ƙungiyar Mission for Impact a Najeriya, ɗaya daga cikin mahalatta kuma waɗanda suka tattauna a taron.
Wannan ƙalubale ne babba ga mu a matsayinmu na al'umma, duk da dai cewa kamar mu wanda muka fito ta yankin arewa, wani matsala ne babba wanda al'ada da kuma addini wasu lokuta ba su ba da dama ma matan su fito su ba da gudunmawa a kan fanni na shugabanci ba. Ya za mu yi mu ɗauko mata da suke ƙasa, ba sa cikin kujeran wanzarwa, su ma mu ba su dama?
Fiye da shekaru 30 bayan taron mata da aka yi a ƙasar Beijing, babu wani ci gaban da aka samu, inda mata uku ne daga cikin sanatoci 109 da ake da su, yayin da 17 ne a majalisar wakilai da ke da yawan mambobi 360. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To, daga birnin Abujan tarayyar Najeriya sai kuma mu nufi birnin Yamai na makwabciyar ƙasar Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar. Inda a wannan Juma'a ake kammala babban zaman taron Congress na ƙungiyar ƙwadago ta CNT bayan dogon lokaci a nisa insa tsakanin sakataren ƙungiyar da wasu mambobinta. Daga birnin Yamai, wakilinmu Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
An buɗe wannan babban zaman taro ne dai karo na shidda na ƙungiyar ƙwadago ta CNT tare da halartar dukkanin wakilan ƙungiyoyi 72 da suke cikin wannan ƙungiya ta CNT. Mataki na farko dai da taron ya ɗauka shine na sake ba da goyon baya ga tsohon magatakardan ƙungiyar ta CNT mai barin gado Mun Kai Halidu. Kamar yadda Jariri Labo Saidu, magatakardan ƙungiyar malaman makaranta ta Sinapses, ya mana ƙarin bayani.